Duk abin da ka yi, Allah sai ce in ka koma ka tuba, tuba nagartacciyar tuba, to maganan ya wuce. Ko a filin kiyama ba da a tada maganan ba. Malam, banda Allah akwai wadda zai maka haka? Babu. To wa huwal gafurul wadud. Wannan duka Allah na isar mana da saƙo ne na fa mu shirya matuba da kuma komawa zuwa ga Allah, ga kuma soyayya da ƙauna. Ibnul Qayyim ya ce inda za a buɗe maka ƙarara kaga ƙaunar da Allah ke maka wajen kulawa da kai da gudanar da rayuwarka, ya ce zuciyar bawa za ta yi bindiga ta fashe saboda son Allah. Wannan rayuwarkan da kake kallo, idan da za a ajiye kuɗin da ake ba wa jiharku ko budget na jiharku, ba zai iya sarrafa rayuwarka nan na shekara ɗaya ba. Jama'a mun fahimta? A yi budget a jiharku, budget ɗin a ce to an ware kai na kula da kai ne, numfashinka, bugawar zuciyarka, gudanan hanyoyin jininka, gudanan kwakwalwarka, sacin da kwakwalwarka za ta yi, duk a ce kuɗi da a sa a kula da su, kuɗin ba zai kula da kai ba. Ba zai kula da kai ba. Nawa za ka biya a kula da bugawar numfashinka? Tare-tare za a je asibiti, oxygen za a samu wani, amma abin ya gagara. In za a tace jini a ce an gagara, sai an hada da neman taimako. In kaza da a yi duka, amma yanzu abubuwan suna gudana ba hannun kowa sai Allah. Ba hannun kowa sai Allah. Akwai abin da in ya rikice yau a jikinka sai an fidda kai waje. Ba hanyar fitan, ba hanyar jinyan, sai dai a zura maka ido. Allah na kula da waɗannan abubuwan da gudanarsu. Ya ce inda za a yaye ma bawa ya ga yadda Allah yake gudanar da rayuwarsa, ya ga yadda Allah yake kula da rayuwar bawa, ya ga yadda Allah ke ƙauna da son bawa, bawan saboda tsabar son Allah ya ce zuciyarsa za ta fashe. Amma ko ba komai kasan dai an ma goma ta arziki. Yanzu akwai wadda za a bashi kyautar mota a ce a cire mishi idonsa? Ashe duk jahilcinka ka san ido ya fi mota tsada. To idon addu'a kai aka baka? Gwamnati ne ta baka? Kana ji ba wadda zai yarda a karɓi jinsa a bashi wani gida, duk tsadan gida. Ba wadda zai yarda a karɓi hankalinsa a bashi wani abu. Ashe ka san ko ba komai wannan ido da kake budewa ka ga abubuwa da shi, kimarsa ya fi kimar motar da kake kallo. To amma sai ka samu in baka ankara ba, kana yabo da jinjina ma wadda ya baka kyautar mota, baka yi yabo da jinjina ma wadda ya baka idon da kake gani ba. Wadda ya baka motan kana kiyaye kiransa, in ya kira ka ba za ka bata lokaci ba, za ka amsa. In ya ce ka zo ba za ka bata lokaci ba, za ka zo. Wadda ya baka rayuwar shi kuma ya ce a kira ka hayya alal sala hayya alal fala, kana latsa wayarka. Saboda ka fi ganin kimar motar akan kimar waɗannan ni'imomi da Allah ya baka. Wa huwa al-ghafurul wadud zul arshil majid, ma'abucin al'arshi mai daraja, ya ɗaukaka, ƙimarsa ta ɗaukaka, ikon Allah ya kai ya kawo. Zul arshi, Allah shine ma'abucin al'arshi. Ar-rahmanu alal arshis tawa, al-majid, Allah mai daraja. Sai Allah ya ce
فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Fa'alun lima.
Yurid. Allah kuma shine mai aikata abin da ya ga dama, kuma duk abin da zai aikata akwai hikima akai, akwai hikima cikinsa. Fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama, duk abin da yake so shi yake yi, ba mai ce mishi ba za a yi ba. Shi yasa kake ganin kani sai ya fi yayansa kuɗi, kani ya fi yayansa hadda, kani ya fi yayansa hankali. Inda ana shawara wani da zai blocking wannan. Ga Allahu akbar. Watan in kana musulmi da kai imani, musamman ɗan Najeriya, kai waita godiya ma Allah. Kai waɗannan ni'imomin aka ce maka shi ma a hannun waɗannan 'yan siyasa yake, kana ganin haka ne ko baka ba? Ai da duk haddan da ake yin nan za su ƙwace ne su ba mai 'ya'yansu. Haka ne, ɗan talaka ba zai samu ba. Duk wani yaro mai basira duk 'ya'yansu ne. Numfashi kuma da ina a ce maka budget ake a sako numfashi? Ba malam, kuɗin kuma bai zo balle numfashi. To Allah sai ya sake da kansa. Eh, mai mulkin na kallon kai mutu ya tafi ya barka. Yana son kudinsa, yana son gidansa, yana son komai nashi. Kwanakin su kare, inda shi ma tsakura ake yi, wallahi da akwai da sai ya ɗebi shekaru miliyan 100 ya ajiye su. Za su yi ko ba su yi ba? Za su yi. Eh. To Allah sai ya riƙe kayansa, ya kula maka da kodarka, ya kula maka da hantarka, ya kula maka da komai naka, bugawan zuciyarka duka na hannunsa. Eh, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fa'alun lima yurid. Allah shine mai yin yadda ya so. Hal ataka hadithul junudi? Allah ya ce shin labarin rundunoni ya zo maka? Waɗanda aka yi ta'addanci, aka yi kafirci, aka yi katobara. Allah ce ka samu labarinsu? Fir'auna wa Thamud, irin Fir'auna da Samudawa. Kaga ai Fir'auna ya shigo layi. Dama in dai rashin arziki ne to yana layi. Eh, in dai rashin arziki ne Fir'auna yana layi. Eh, shi yasa inda masu mulki sukan ɗauki izna, sukan ɗauki izna, to wallahi da ba irin wannan mulkin da su yi wa mutane ba. Da ba irin wannan mulkin da su ba su ɗaukan izna, ba su ɗaukan izna. Eh, ita kuma duniyan nan ba ta da aminci. Shi yasa wurare da yawa Allah ke cewa kar ta ruɗe ku, fala ta gurannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allah ya ce to akwai rundunoni waɗanda suka gabata. Allah ya ce shin labarin su ya riske ka? Fir'auna wa Thamud, irin Fir'auna da gungunsa, su Hamana kenan ko su Karuna, duka an wuce. Samudawa an wuce.